السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا وسيدنا وقدوتنا محمد بن عبد الله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وأزواجه أمهات المؤمنين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'ad, yan uwa masu girma, barkamu da safiyar Alhamis 25 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, 4 ga watan April miladiya 2024. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ka sanya rayuwar mu albarka. Ya Allah, ka ba mu aminci a cikin wannan rayuwa da lokacin mutuwar mu da cikin kabarinmu da kuma gobe kiyama. Abun da ya fi ƙarfinmu, Allah ka fi ƙarfinsa. Abun da ya gagare mu, Allah ka yi muna maganinsa. Idan ba a manta ba, jiya mun kwana aya ta 24 a cikin wannan sura, Suratul Hud. Sura take karanta da cewa annabawa dukkansu sun kira ne zuwa ga tauhidi. Don haka su 'ya'yan uba ɗaya ne, amma uwa kowa da tashi. Bi ma'ana, tauhidi shine jagoran abin da suke karantarwa, amma abin da ya shafi ɓangarorin shari'o'i, wannan kowa da irin shari'o'in da Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsara masa. Mun kwana aya ta 24, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: mathalul fariqaini kal a'ma wal asami wal basiri was sami. Kwatankwacin ɓangarorin nan guda biyu, musulmi da kafirai, misalin su kamar misalin makaho ne da wanda yake mai gani, da kuma wanda ke kurma da wanda yake ji. Allah ya ce: hal yastawiyani mathala? Wannan misalai guda biyu suna zama ɗai? An salla yastawiyani abadan, har abada ba sa zama ɗai. Ya ce to afala tadhakkarun, me yasa ba za ku yi tunani ba? Za mu tashi aya ta 25, faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala: wa laqad arsalna Nuhan ila qaumi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
To za a fara ba mu labari na annabawan nan wanda sura ke magana akan ce auladullat, ‘ya'yan watan su ‘yan uba ne, ubansu ɗaya shine tauhidi, sannan uwa kowa da tashi shine shari'o'insu ya bambanta. Kuma bayan sun zo da saƙon, yadda kowanne mutanen suka karɓa masa kusan iri ɗaya ne. Duk wanda aka ƙaryata, an ƙaryata shi ne da ko a ce masa maƙaryaci ko mahaukaci ko mai sihiri da abun da ya kama da shi. Waɗansu ma ta kai ga duka, waɗansu ma ta kai ga kisa. To shine sai fara da awwalur rusul, shine farkon manzanni, Annabi Nuh alaihi salatu wassalam. Yace: walaqad arsalna Nuhan, haƙiƙa mun aika Annabi Nuhu, ila qaumihi, zuwa ga mutanensa. Mutanen Annabi Nuh alaihi salatu wassalam sun zo bayan wucewar Annabi Idris, bayan wucewar Annabi Idris da kuma lokaci mai nisa, har ma an waye gari shaiɗan ya sa mutane sun kuma suna bautar waɗansu waliyai, waɗansu mutanen kirki, shine Waddu da Ya'utha da Yagutha da Nasra, wanda a cikin Suratu Nuhu Annabi Nuhu ya ba mu labarinsu.
Wa qalu la tadharunna alihatakum wa la tadharunna waddan wala suwa'an wala yaghutha wa yuqa wa nasra wa qad adallu kathira wala tazidu adh-dhalimina illa dalala. Suka ce ba za su daina bautar gumakansu ba, kuma ba za su daina barin bautar Waddu da Ya'utha da Yaghutha da Nasra ba. To waɗannan waliyan Allah ne wanda shaiɗan ya ƙawata musu cewa idan suna neman kusanci zuwa ga Allah, a biya musu buƙatunsu, sai sun biyo ta hanyar waɗannan mutane. A farko yasa suka yi hotunan su suka ajiye, ba don komai ba, don tunawa da irin ibadarsu da kusancinsu ga Allah. In ka zo masallaci, kai ma ka ƙara ibada irin nasu, kai kwaikwayo da su. Amma da wannan generation ya wuce, sai aka waye gari na ce musu, ai waɗannan da kuke gani manyan mutane ne. Idan kana son Allah ya karɓi addu'arka, sai ka gaya musu, sai su gaya wa Allah. Daga nan wannan generation ya wuce, sai aka koma shi ɗaya ƙawata masu cewa ai su ɗin su ne ma masu biyan buƙatar. Wannan shine asalin bautar gumaka. Shi yasa ar-rasul alaihi salatu wasallam ya discouraging hotuna. Saboda me? Musamman irin na butun butumi. In aka aje butun butumin na mutumin kirki, sai kaga an waye gar ana bauta masa. Da yanzu a ce akwai hoton Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yanzu an bauta masa. Ka kalli wanda suka zo daga bayan ma yanda ake masu, su Inyas, wanda hotunan su ma na kyamara ma ne, amma su ga mutane sun ajiye, sun durƙusa suna roƙonsu. To irin wannan shi ake gudu. Yana ga cikin abin da ya sa shari'ar Musulunci ta yi discouraging butun butumi da ajiye hoto da sauran kuma effect da yake da shi na rashin ga shigar mala'iku a cikin gidajen masu shi. To shine yake cewa sai aka aika Annabi Nuhu. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi, hakika mun aika Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Yace musu inni lakum nadhirun mubin, hakika ni nadhirun mai gargaɗi ne, mubinun bayyanannen gargaɗi gare ku, cewa idan kuna bautar gumakan nan, to lalle za ku haɗu da fushin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya azabtar da ku a nan duniya, sannan kiyama kuma ya ku dawama a cikin wuta. Don haka abin da ke gargaɗin ku shine Allah ta abudu illallahu, kar ku illallaha, kar ku bauta wa kowa sai Allah. Ku daina bautar wannan gumaka su ya uka da nasarar ɗin nan, ba abun bauta ba ne, mutane ne da suka yi wa Allah ibada kuma sun riga sun wuce. Inni akhafu alaikum, ni fa ina jin tsoro a kan ku idan kuka ƙi bin abin da nake gaya maku, kuka bauta, ku ci gaba da bauta wa gumaka, azaba yawmin alim, ina ji maku azaba ta wani ne mai raɗaɗi, shine yinin kiyama. Allah ta'ala ya tsare mu. Menene suka ansa masa?
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Faƙalar mala'ul ladhina kafaru, sai waɗanda suke manya-manyan mutane daga cikin kafiran al'ummarsa, ai min ƙaumi, daga mutanensa. Domin koyaushe annabawa za ka tarar cewa idan suka kawo saƙo, to suna fito na fito da manya ne, a kabira mujrimiha, wanda suke manya kullum ganin suke an takura masu. Har gobe ma ko malamai ma za ga cewa mabiya sun fi yawa a cikin talakawa, amma manya suna ganin cewa ya za a yi ka kawo musu maganar banda kaza, banda kaza, banda kaza, su daina kaza. To kaga ire-iren wannan ba za ku shirya da su ba. To almala'ul ladhina kafaru, waɗa ke manya-manyan mutane, watan majiya daɗin garin, su ne ake kira akabira majrimiha, manya-manyan gari. Alladhina kafaru, wanda suke kafirai, min qaumihi, daga cikin mutanensa, sai suka ce kai Nuhu, ma naraka illa basharan mithlana, mu fa ba ma ganin ka face mutum irin mu. To me bambancin ka da mu zaka je ka ce an aiko ka? Da Allah na son ya aiko wanda za mu yadda da shi, ya aiko wanda ba irin mu ba. Amma kai irin mu, mutum irin mu, kana ci yanda muke ci, kana sha yanda muke sha, kana tafiya, kana da ido, kana da baki, kana da hanci, kana da kaza, duk siffan mu ɗaya, Kuma ka zo ka ce Allah ya aiko ka? Sannan kuma banda wannan ma, wa ma naraka taba'aka, mu ba ma gani wanda ma suke bin kaɗin, wanda suke tare da kai, illal ladhina hum aradhiluna, face wanda suke ƙasƙantattu a cikinmu, talakawa. Ga kanan da talakawa, kuma ka zo ka ce wai mu mu bi ka? Eh, ba ma gani wanda suke tare da kai sai talakawa ƙasƙantattu, badiyar ra'ayi, masu fahimta irin na 'yan ƙauye, uncivilized people. Kenan yanzu kullum wanda duk ya riƙe addini, abin da ake ganinsa bai waye ba. Ko gobe ko jibi, in dai za ka yi riko da addini, to ganin aka yi baka waye ba. Kaji an ce kalle ta wai fa da kuɗinta, amma kalle tana sa hijabi. Shikenan kuɗi sai hana sa hijabi. Kalle ta da kuɗinta, amma kalli irin shigan da take yi, kai ka ce wata talaka. To ake so ta yi shiga, ta yi shiga na tsireci, ta shiga fushin Allah. To kullum wanda suke akan bata, abinda suke ganin mai addini ba ƙauye ne, bai waye ba. To shine badiyar ra'ayi, masu ra'ayi na ƙauyawa, masu fahimta irin ta 'yan ƙauye, shine badiyar ra'ayi. Albadiya yana nufin ƙauye, ra'ayi kuma fahimta da wayewa. Masu wayewar ƙauyawa su suke sai muke gani tare da kai. Sannan wa ma nara lakum alaina min fadli. Abu na uku, mu ba ma ganin fifiko tsakaninku da mu. Inda a ce ma akwai wani bambanci, mu gan ku kila kuna tashi sama ko kuna da wani abun da mu ba mu da shi, ko a ce kila a gidajenku akwai abun da ba mu. In fa ma mun fi ku, haka manya suke gani, mun fi ku, ga mu da gidaje da motoci da abubuwan hawa da kaza da kaza da kaza, ku ba ku da shi, sannan ku ce ku ne mafifita a wajen Allah. Bal nadhunnukum kadhibina, mu fa muna zaton ku kuma ƙaryata ne, kai Nuhu da masu bin nan naka 'yan ƙauye. Sai ya ce me?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Ƙala, sai annabi Nuhu ya ce, ya ƙaumi, ya ku mutane, waɗannan maganganu ke faɗa na cewa ba wanda ke tare da ni sai 'yan ƙauye, ba mu da wata falala, sannan kuma ni mutum ne irin ku, naji. Amma a ra'aitun, ku bani labari, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, idan na kasance ina akan hujja daga wajen Ubangiji na, shine ya aiko ni, wa atani rahmatan min indi, kuma Allah ya bani wata rahama ta annabta da manzanci daga wajensa, ya bani rahama ta shiriya, ya bani wannan rahama don in zo in nuna muku, fa ummiyat alaikum, sai na zo na ainihin makantar da ku da gare ta, bi ma'ana na lulluɓe maku ita, domin al'a'ama shine makaho, abunda baya ganin abunda ke gabansa. To fa ummiyat alaikum, na lulluɓe wannan shiriyar da wannan rahamar, na hana ku ganinta, ai na yi wa Allah laifi. Sai ce to a nulzimukum, yanzu zan cilasta ku in lazimta muku bin wannan shari'a tawa ce, wa antum laha karihun, in kun kasance masu kyama gare ta, ba ni da iko in cilasta ku. Amma ni wa ma alar rasul illa al, ba abun da ke kan dan aike face i da manzanci, kuma shine nake maku. Sai suka ce mai:
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Wa ya ƙaume, kuma ya ku mutane na, ku kallifa annabi Nuhu yana ta jero magana, yana ta sa ta a hankali a hankali zuwa zukatan wanda yake wa'azi da su. Yace ya ƙaume, wa ya ƙaume, kuma ya ku mutane na, la as'alukum alaihi mala, ba ina roƙonku ku bani wata dukiya ba ne, ban tambaye ku wata dukiya ba. Dukiya kuna ta ku ci daɗin ku, ku yi abin da kuke so da ita, amma ni ban ce ku bani dukiyar ku don ina da wannan saƙo zuwa gare ku ba. In ajriya illa ala Allah, lada ta ba ta hannun kowa sai a wajen Allah tabarak, shi kaɗai ne zai biya ni don shi ya aiko ni. Wa ma ana bi tsaridin ladhina amanu, kuma ni ban kasance wanda zan kori masu imani ba, saboda ko in je in kori ƙauyawan nan da kuke cewa ƙauyawa talakawa, ba zan yi haka ba.
Kaga wani similarity tsakanin Annabi Nuh da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bayan wanda muka ambata a jiya. So yanzu wannan similarity, ar-rasul alaihi salatu wassalam shi ma saura kiris. Allah ta'ala ya ce masa wala tadrud alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Karka kuskura ka ce zaka kori waɗannan talakawan bayin Allah masu kiran Ubangiji, suna bautar Allah bil ghadati wal ashi, safiya da yammaci, yuriduna wajha, suna neman yarda Allah. Don sun zo suka ce masa in kana so mu bi ka, in ji su Abu Jahalin, su mala'ul ladina kafaru din kenan, mala'ul ladina kafaru na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akabiru majrimiha, suka ce ma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam in kana so mu bi ka Muhammad, to sai dai ka kori talakawan nan. Ya za a yi a ce da mu da su duk ɗaya? In ma kana so to ya zama sallar mu irin tamu daban ta masu kuɗi, azumin mu daban, masallacin mu daban, komai namu daban. Amma ka zo ka ce wai za mu zo mu yi sahu da bayin mu su Bilal, su Suhaibun Rumi, wai mu yi sahu ɗaya, wannan baka nemi mu bi ka ba. In kana so mu bi ka, lalle a bambance tsakanin mu da su. To kullum manyan haka suke so, a ce sun bambanta da ainihin talaka, ko ba haka ba? Sun bambanta tsakanin da talaka, da an zo a gane wannan talaka ne, wannan kuma nasu ne. Shi yasa za ga waɗansu masu kuɗin ma in suka yi kuɗi, sahun gidansu, masallacin gidansu ma sahun gaba ba mai shiga daga shi sai abokinsa. Yana da kafet kuma ko baya nan ba mai shiga wajen, saboda kada wajen ya tsaya inda yake sallah. Don gani aka yi talaka in ya zo zai shafa ma wani talauci ko zai shafa ma wata cuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam saura kiris ya ainihin ɗan karkata zuwa gare su, ganin cewa eh lalle idan suka musulunci, shi a iyakar fahimtar Annabi alaihi salatu wassalam, idan manya sun karɓi addini to sauran talakawa za su bi. Kuma haka ɗin ne, da a ce manya za su bi, talaka mai sauƙi ne ya bi. Duk abin da ganin ana yi na karya doka fa, wallahi manya ne suka fara. Idan manya suka tsare doka, dole talaka ya tsare doka. Shi talaka ɗan bi ne. To amma a lokacin da sama suka karya doka, to ƙasa ma za a karya. To duk sanda manya suka kasance masu tsare dokoki, sai ga shi ma talaka dole ya tsare doka. Wannan shine ƙa'ida. To amma a lokacin da Annabi sallallahu alaihi yake faɗan wannan magana, sai Allah ya ja kunnensa, ya ce ya Rasulallah, karkace za kori talakawan nan dalilin waɗannan masu kuɗin. Eh, wa ma alaika Allah ya zakka, ina ruwanka, kada ma ya tsarkaka, ina ruwanka. Aw yadhaka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha, amma ga makawa ya zo maka yana cike da tsoron Allah, fa anta anhu talaha, kana kau da kai da gare shi wai dan yana talaka. Dan haka idan mai wa'azi yana wa'azi da talakawa da masu kuɗi, duk in ta zo fille kai ake yi, kowa ta zo kansa to a fille kansa. Wannan ita ce ƙa'ida ta wa'azi. Ba a ce a wannan masu kuɗi ne. Shi yasa za ga cewar ai cikin wisdom na aikin hajji shine don a game mu gaba ɗaya muna ainihin wa'azi iri ɗaya. To amma kana ganin sai da suka yi duk yanda za su yi suka bambance da mu. Amina ma sai a ce akwai tent A, tent A ɗin ma akwai plus, ko ba haka ba? Akwai tent A plus, akwai tent A, akwai tent B plus, akwai tent B, akwai tent C, akwai tent D. Mu muna can tent D. Don haka sai ka tako kilomita 10, kusan 10 kafin ka kawo inda ake jifa. Shi kuma ɗan tent A plus ga baki ga hanci. Don haka su ma masu wa'azinsu mala'ul ladina malamai. Eh, sai ka isko malamai mala'u su ne masu zuwa wa'azi a wajen. Ba a kiran, ba ka taɓa ganin talakan malami a wajen. Su ma su yanzu sun gane tun da haka ne, to bari mu mala'u mu ma mu turo mala'u malamai irin musu yi muna wa'azi. Kuma kai ka san wannan wa'azin ba za a taɓa abin da ya kamata a taɓa ba. Amma in aka ce misali an haɗe, yanzu ba jiya nan akwai mala'u a cikinmu ba, amma ta zo kan tsaro ai ba ruwanmu da waye ke a wajen, haka muka faɗa. To kila da a ce misali one on one ne aka samu mala'un malami da mala'un mai kuɗi, kaga ai ba zai faɗi wannan magana ba, sai ya gaya mai abun da yake so don ya ji daɗi. To shi wa'azi ba a yin sa wai don jin daɗi. Duk abin da za a faɗa wa lokaci har shi mai wa'azin ta shafe shi.
To amma ita gaskiya guda ɗaya ce, in ta zo ka faɗe ta, ko ta shafe ka ko ta shafi waninka ko ma waye, domin kana wakiltar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne wajen ida wannan sako. Shi kuma manzon Allah ce fasta abi ma tu'mar wa arid anil jahili anil mushriki inna kafainaka almustahzi'un. Ka tsake gaskiyar abin da muka aiko ka da ita ya rasulullah, kar ka ɓoye komai. Eh, kar ka ɓoye komai. Balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballagta risalata. In ka ɓoye wani abu komai kankancin, to baka yi da manzanci ba. Don haka duk wanda yake wakiltar manzo Allah a wajen da wannan saƙo, ba ruwansa da wane ne a gabansa. Alaƙanka da shi ta waje daban, alaƙanka da yanzu da Alƙur'ani daban. Wannan ita ce ya kamata malamai su riƙe. A duk lokacin da za ka yi wa'azi ka riƙe Alƙur'ani, to you are no longer the same mutum da suka sani. Yanzu ka hau kujera ce ta manzanni, ka hau kujera ce ta manzon Allah. Kuma in ka ɓoye gaskiya, ka yaudari manzon Allah, ka yaudari Allah Tabaraka wa ta'ala. Ga gaskiya ka ki ka faɗe ta, to ka yaudari Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ka yaudari manzonsa. Shi yasa yanzu a nan suke cewa, yake ce musu wa ma ana bi taridil ladina amanu, ni fa bazan kori waɗannan masu imanin talakawa da kuke cewa badiyar ra'ayi ba, ƴan ƙauye ɗin nan, bazan kore su ba. Saboda me? Innahum mulaqu rabbihim, haƙiƙa su masu haɗuwa ne da ubangijin, sai saka musu abin da suka aikata na aikin alkhairin su da imanin su. Walakin ni arakum, sai dai ni ina ganin ku qauman tajhalun, ko dai mutane ne wanda kuka jahilci gaskiya, ba ku gane menene gaskiya ba, shi yasa kuke ganin cewa bai kamata ku zo tare da talakawan nan ba. Sai ya ce me?
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Wa ya qaumi, kuma ya ku mutane na, man yansuruni min Allah, ku gaya man wane ne zai taimake ni ya tsare ni daga Allah, ya kare ni daga Allah, in ɗarattum, idan na ce na kori talakawan nan, na ce in kore su ban son ganin su saboda ku ku yi addini, to wa zai kare ni daga azabar Allah in na je ce don me ka yi haka? Ba ni da wanda mai kare ni. Afala tadhakkarun, shin ba kwa tunani ku gane cewa da ku da talakawan nan duk bayin Allah ne, duk Allah ne ya halicce ku? Bambanci na kuɗi da mulki wannan ganin damar Allah ne. In ya ga dama yanzu sai ya ɗauko ɗan talaka ya mai da shi cikin mulkin ko ya mai da shi mai kuɗin. Yanzu a cikin majalisa sabuwa wannan ta 10 ce ko ta sha nawa ma, mutum nawa ne 'ya'yan talakawan da ba su da ko sisi, yanzu kuma suna nan sama fantamawa da su ake tafiya, ko ba haka ba? Da haka zaɓi ne na Allah, in ya ga dama sa ka cikin malau abu ne mai sauƙi. Saboda haka ku yi tunani cewar talakawan nan irin ku ne, yes, kuma mutane ne irin ku, kuma Allah ne ya halicce ku gaba ɗaya. Sai ya ce ne
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا الله أعلم بما في أنفسهم إني إذا لمن الظالمين.
A can baya sun ce wa ma nara lakum alaina min fadlin, ni mu ba mu ga wata falala da gare mu ba, a ce kuna da wata falala a kanmu. Shine annabi yake ce eh gaskiya ne, wala aqulu lakum inni indi khaza'inullahi, ni ba zan yi muku ƙarya ba in ce taskokin Allah suna hannuna, ba na wannan ƙaryar, yadda nake talakan nan haka Allah ya aiko ni. Wala a'lamul ghaiba, kuma lalle ni ba zan muku ƙaryan na san gaibu ba. Kaga annabawa kenan ba su san gaibu ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ba san gaibu ba. Masu ƙoƙarin su annabi ya san gaibu son suka yi taka tsani don a ce eh, in aka ce an yadda su ce ai shehannai ma jikokin annabi ne, su ma sun san gaibu. Daga nan shikenan sai a koma a cimma abin da ake so. Amma sanin gaibu yana hannun Allah. Ya ce illa man irtada min rasulin fa innahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada, baya wala yusir ala ghaibihi ada, baya bayyanar da gaibinsa ga kowa sai wanda ya zaba daga cikin manzanni.
Shi ma kuma zai bashi abin da ya ga dama na gaibu. Shi yasa ce wala a'lamul ghaiba, kuma ni ban san abubuwan da ke ɓoye ba. Wala aqulu inni malakun, kuma ni ba zan ce muku ni mala'ika ba ne, ni ba mala'ika ba ne, ni mutum ne irin ku kamar yadda kuka ce din. Wala aqulu lil ladzina tazdari a'yunukum, kuma ba na faɗa in ce waɗannan da idanuwanku suke ƙasƙantar da su ko suke ganin su ƙasƙantattu, lan yu'tihumullahu khaira, cewa Allah ba zai ba su alkhairi ba. Ba zan ce a su ma ai yanda suke talaka haka za su zauna ba, in Allah ya ga dama su ma sai arzuta su mana. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah shine mafi sanin abin da ke cikin zukatansu su talakawan. Inni idhan lamina zalimin, idan kuwa har na faɗi waɗannan abubuwa da na ambata, na ce ina da taskar Allah ko na san gaiba ko ni mala'ika ne ko kuma a'a Allah ba zai ba talakawan nan alkhairi ba, in na faɗi haka idan lamina zalimin, to ni haƙiƙa ina cikin azzalumai a wannan lokaci. Sai ya ce min
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين.
Qalu ya Nuhu, sai suka ce ya kai Nuhu, qad jadaltana, haƙiƙa ka ja in ja da mu, kai ja in ja da mu, bi ma'ana kai gardama da mu, mu faɗa ka faɗa, mu faɗa ka faɗa, fa aktharta jidalana, ka yawaita ja in ja da mu, kullum muka kawo magana sai ka kawo kishiyarta, abun ya isa haka. Fa'atina bima ta'iduna, ka je ka kawo mana abun da kake mana alƙawari na azaba, ba za mu yi imanin ba. Mun faɗi kaza ka ce kaza, mun ce kaza ka ce kaza, muna son mu nuna matsayin mu, kana son ka nuna mu ba kowa ba ne, to ka gaya wa Allah ba za mu yi imanin ba. Fa'atina bima ta'iduna, je ka kawo mana abun da kake mana alƙawari, in kunta minas sadiqin, in dai ka kasance cikin masu gaskiya cewa kai manzon Allah ne, Allah ya aiko ka, ka gaya masa ba ma karɓar saƙon naka, duk abin da zai ya daɗe. Sai ya ce mai
قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Ƙala sai ce inna ma ya'tikum bihi Allah, ku sani dai ba wanda zai iya kawo muku wannan abun da kuke magana na abun da ake muku alƙawari na azaba, ba wanda ke iya kawo muku shi sai Allah. Ni ba zan iya kawo shi ba, Allah ne kawai yake iya kawo muku shi in sha'a, in ya ga dama, sanda yake so. Wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku kasance masu buwayar Allah ba. In ya tashi azabtar da ku, ba wanda zai tsira a cikin ku, ba wanda zai ɓoye wa Allah, ba wanda zai kuma gudu daga ainihin hannun Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala yanfa'ukum nushi.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Wala yanfa'ukum nushi, nasihata ba za ta amfane ku ba. In aradtu an ansaha lakum, idan ma ina son yi nasiha gare ku. In kana Allah yuridu an yughwiyakum, in Allah yana nufi ya batar da ku, nasiha ta ba abun da za ta yi, ba abun da zan iya yi, iyaka in faɗa, amma ba za ta amfane ku ba, don sai Allah ya ga dama ne sannan nasiha ke shiga zukatan wanda aka yi wa. Saboda haka nasiha ta ba za ta amfani ba. In kana Allah yuridu an yughwiyakum, in Allah na nufin ya batar da ku, huwa rabbukum, dama shine ubangijin ku ba ni ba, wa ilaihi turja'una, kuma zuwa gare shi za a mayar da ku, fa mujazikum bi amalikum, ya sakamta muku da ayyukanku. Sai ya ce mai
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
Am yaqulu naftarahu, ko kuma suna cewa kai ka kirkiro shi, ai bal yaqulu naftarahu, suna faɗa suna cewa kai ka kirkiro alqur'ani. Kenan watan maganar yanzu akwai i'tirad, akwai to malaman tafsir suka ce i'tirad ne, ana cikin maganar Annabi Nuhu sai aka koma kan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai aka ce ya Rasulullah, am yaqulu naftara, manzo Allah, ko ma suna cewa kai ka kirkiro alqur'ani. Idan ma sun faɗi wannan magana, qul, ka ce in iftaraituhu, in ni ma ne na kirkiro, tunda na gaya muku ban kirkiro ba ku yadda ba, to.
To idan ni ne na ƙirƙiro, fa alayya ijrami, ai laifin ƙirƙirowan tana kaina, ba ku za ta shafa ba. Wa ana bari'un mimma tujrimuna, kuma ni na barranta, barrantacce nake daga abun da kuke yi na laifi. Laifinku daban, laifina daban. Wa qul i'malu fasayarallahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Da haka kowa ya je ya aiki, kowa ya je ya yi nasa. In kuna ganin cewa ƙur'anin ba za ku bi shi ba, kun ce ni na ƙirƙiro, to ku banni da laifin ƙirƙirowa ta in ni na ƙirƙiro ɗin. Amma ku sani kuma laifinku yana wajenku, ba abin da zai shafe ni a ciki. Wa ana bari'un mimma tujrimun. Sai ya ce mai:
وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون.
To, wa uhiya ila Nuhin, yanzu annabi Nuhu abu ya kai ƙarshe, ya daɗe yana wa'azi shekara 950 wa'azinsa kawai. Walaƙad arsalna Nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanati illa 50 ama fa akhadhatuhum tufan wa hum zalimun. Mun a cikin suratul Ankabut, mun aika annabi Nuhu hakika zuwa ga mutanensa, ya zauna a cikin su shekara 1050 yana ta wa'azi. Shine shugaban masu wa'azin duniya, shekara 950 na wa'azi kawai. Amma suka ƙaryata shi, bai samu kowa ba sai mutane guda 40, according to wata kissa cewa mutum 40 kacar suka yi imani a cikin shekara 900 da nawa da hamsin. Da a ce kowane shekara ma yana samun mutum guda ɗaya, da ya samu mutum 950, amma a ce mutum 40 a cikin duk wannan shekaru, kuma bai fasa wa'azin ba. Wannan shine Nuhu alaihi salatu wassalam. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala bayan an ɗau lokaci ya yi ta complain wa Allah Tabaraka wa ta'ala, ya ce, ya Ubangiji, inni da autu qaumi lailan wa nahara, na kira mutane na dare da rana, falam yazidun du'a illa firara, ba abun da kiran nawa ke ƙara musu face gudu na suke ƙara yi. Wa inni kullama da'awtuhum, duk sanda na kiraye su, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim litaghfira lahum, domin ka gafarta musu, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim, sai su dinga sa yatsunsu a cikin kunnuwansu, ba sa so je me nake faɗa. Shine wani similarities da annabi alaihi salatu wasallam shi ma, ja'alu asabi'ahum fi adhanihim wastaghshaw thiyabahum, kuma sai su sa tufafi suna rufe fuskokinsu, wastakbaru istikbara wa asarru, suka ci gaba da kafircin su, wastakbaru istikbara, suka yi girman kai, girman kai babba, inji Allah, girman kai babba. Thumma inni da'awtuhum jihara, sannan na kiraye su a bayyane. Thumma inni a'lantu lahum wa asrartu lahum israra, na bayyana wa'azi, na yi shi asirce, na isko mutane har gidajensu, in je har gidan mutum sai ya ce yana zuwa kamar ya yi imani, ya gayyato ƙarti a man dukan tsiya kawai akan wa'azi. Haka ya ta fama, kuma gobe ya ci gaba. Haka ya ta fama da su a ƙasar Iraq, Nuhu alaihi salatu wassalam. ثم إني دعوتهم جهرا ثم إني أعلنت لهم أسررت فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا, har zuwa ƙarshe. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala da ya ji koken annabi Nuhu a cikin suratul Qamar ya ce, rabbi inni maghlubun fantasir, ya Ubangiji an rinjaye ni, an fi ƙarfi na, ka kawo man agaji, ka kawo man taimako daga wajenka ya Ubangiji. Yana wannan magana sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa uhiya ila Nuhin, sai muka yi wahayi zuwa ga annabi Nuhu alaihi salatu wassalam cewa ya kai Nuhu, inna wa ta'annahu lan yu'mina min qaumik. Ka sani a cikin ilimin Allah na gaibu ya riga ya san cewa babu sauran mai imani daga cikin mutanenka illa man amana, sai fa waɗannan kawai da suka yi imani nan babu ƙari. Daga 40 ɗin nan kar ka sa tsammani wani ya sake shigo addinin musulunci, sun ƙare, intahal umur. Abinda na yanka kenan na ƙaddara masu. Don haka illa man qad aman, watan sai baɗa waɗannan da suka riga suka yi imani. Fala tabta is bima kanu yaf'alun, kar ka zama cikin baƙin ciki da damuwa cikin abin da suke aikatawa ya Nuhu. Na riga na hukunta wannan shine ƙarshen al'amari. To sai ce, to ya Ubangiji, idan kuwa babu sauran mai imani, menene amfanin zamansu a duniya? Kar su zo kuma masu imanin ma a rinjaye su.
Rabbi la tadhar alal ardi min al kafirin dayyara. Ya Ubangiji, kar ka bar sauran mai zaman gida a cikin kafirai a cikin garin nan ya ci gaba da rayuwa. Saboda me? Innaka in tadharhum yudillu ibadak. In ka bar su za su batar da bayin naka kuma wanda suke masu imani. Yau da gobe ba ta bar komai ba. Wala yalidu illa fajiran kafara. Kuma ka riga ka faɗa babu sauran mai imani. Don haka duk wanda za su haifa ba za su haifi kowa ba sai fajiri kafiri irinsu. To kaga me ya amfani? Ai kamata ya kawai a kawar da su, masu imanin su ci gaba da ibada, su daina samun tsangwama daga gare su. To shine sai Allah ta'ala da ya ji wannan koke na annabi sai ce wasna'il fulka bi a'yunina.
واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون.
To ya kai Nuhu, wasna'il fulka, je ka sassaƙa jirgin ruwa. Alfulku yana nufi me? Jirgin ruwa. Shi yasa ce wa ayatul lahum anna hamalna dhurriyyatahum fil fulkil mashhun. Aya ce gare su muka ɗauki zuriyarsu tare da annabi Nuhu a cikin jirgin nan da aka cika shi da lodi. Da haka ka je ya kai Nuhu ka sassaƙa jirgi na ruwa, alfulk, as-safina. To ya zai sassaƙa shi? Bai taɓa sanin sassaƙa ba, bai sanya ake yi ba. Aka aiko mala'ika Jibril, aka ce an shuka itacen, sai da aka shekara 100 ana ban ruwan itacen ya girma. To duk itacen da ya shekara 100 kuwa ai an ga itace. Aka sa mala'ika Jibril ya zo, aka sare itacen, aka kwantar mai da shi, a ce sassaƙa nan, sare nan, gobe ma buga ƙusa a nan. Shine farkon wanda ya fara amfani da katako da ƙusa a duniya. Don haka kafinta na farko shine annabi Nuhu. So kafintoci, ku sani ku jikokin Nuhu ne alayhi salatu wassalam. Sana'ar ku sana'ar manyan mutane ce, sana'a ce mai kyau. Babu wata sana'a kamar carpentry duk a cikin sana'ar hannu, saboda dole sai an neme shi, ko gyaran gado, ko gyaran kujera, ko gyaran ƙofa, ko gyaran wani abu. Kullum sai an samu abin da za a ce kafinta zo ka gyara muna. To shi yasa sana'a ce mai albarka, kuma yana nuna kenan annaba ba ci ma kwance ba ne, kowanne yana da sana'arsa. Kun ga annabi Nuhu kafinta, eh? Annabi Dawud kuma blacksmith, ko ba haka ba? Ga su Annabi Yusuf manoma, ga su Zulƙarnaini makera da dai sauransu. So ana son koyaushe kasance malamai suna da ɗan sana'ar da suka dogara da shi koya yake, wanda zai wadatar da su daga kallon abin da ke hannun mutane. Kada wanda kake wa'azi ya dinga ma kallon hadarin kaza, yana tsammanin kana son abunsa ne. Kuma wannan zai sa ka fito fili ka faɗi gaskiya idan kana da rufin asirinka, baka je gidan kowa ba, baka nema wajen mutum ba, ballantana ya ce ya zo na kana kallonsa ya ce ai ni na kai shi kaza, ni na saya mai kaza, ni nake ci da shi. Ta ya zai faɗi gaskiya? Faɗan gaskiya in kana son ka yi ta, ya kasance baka damu da abin da ke hannun mutane ba. In dai har za ka damu da abin da ke hannunsu kuma kana tunanin su baka, to kullum tunaninka ya zai ka faranta masu rai, kada ransu ya ɓaci, ainihin su hana ka abin da kake tsammani. Shi yasa annabi Nuh ya zama kafinta na farko. Allah ce wasna'il fulka, je ka sassaka jirgin ruwa, bi a'yunina, da idanuwanmu. Muna nan muna monitoring naka, muna supervising, mun aiko mala'ika Jibril, shine wa wahayina da kuma wahayinmu. Ga mala'ika nan zai koya maka yadda za ka yi da yadda za ka sara da sauran abubuwa. Wala tukhatibni fil ladina zalamu. Amma ya kai Nuhu, kai fa kace la tazar alal ardi min al kafirin dayyara. To in fa musifar ta zo, fala tukhatibni, kar ka je za ka man magana fil ladina kafaru, game da kafiran nan. In na aiko da azabata, kar ka kuskura ce za ka man magana, ka ƙyale ni da su kawai. Innahum mughraqun, domin lalle su zan nutsar da su a cikin ruwa, in ji Allah. Kuma shine flooding na farko a duniya wanda aka nutsar da ɗan adam a ciki. Gaba ɗayan duniya ta zama cikin ruwa. Sai ya ce me?
ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون.
Wa yasna'ul fulka, Sai shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasallam ya shiga sassaƙa wannan jirgi, yana ƙera shi, yana ta yi, bai damu da kowa ba, bai gaya wa kowa ba, shi dai ya kuma daji ga shi nan, daga shi sai mala'ikan da ke koya masa aiki, masta ɗinsa shine Jibril, da 'yan ƙusoshi da aka kawo masa, ala zati alwahin wa dusur. In an ce alwa ana nufin katako, addusur kuma yana nufin ƙusoshi. Ga katako, ga ƙusoshi, sai kuma hama. To buga can, yanke nan, ya sare nan, ga zartu, yanke nan, haka ya ta fama. To ka san mutane, shikenan sai aka zo aka gan shi yana wannan aiki, sai aka fara masa izgiri. A'a, Nuhu, annabta kuma ƙarya ta ƙare kenan. Eh, ƙarya ta ƙare ma ɗan kada ba ruwa. Annabta ta ƙare, ka game wa Allah ƙarya, ka koma kafinta. To da wannan ka yi mana tun farko ka ce kai kafinta ne, ai da ya fi maka sauƙi. Da za ka yi ɗan samu abin da ka ce, ashe ma talauci ne ya dame ka tuntune kake ce ka fito fili gaya mana kaƙi, sai ka zo kana wani kai manzo Allah ne, watan ka so ka ci banza, eh, ka ci mu da burga, mu girmama ka, mu baka dukiya. To da tun farko ka gaya mana ka iya carpentry, ai sai mu matan mu ɗin nan kujeru da ake ta sai kai ta musu muna saya, eh, kana gyara musu kujerun, kana dan samu abin da ka ci, amma ka zo ka yi wa Allah ƙarya. Aka yi ta masa izgili. Shine ce wa kullama marra alaihi mala'un min qaumi, duk sanda manya-manyan mutane daga cikin mutanen suka shuɗe a gare shi yana cikin sassaƙar jirgin, yana cikin ƙera wannan jirgin ruwa, sakhiru minhu, sai su dinga masa izgili, suna ainihin teasing nasa. Kala, sai annabi na ce in taskharu minna, idan kun mana izgili a yanzu, fa inna naskharu minkum, ma za lokaci zai zo za mu rama wannan izgili, mu yi maku izgili kama taskharuna, kamar yadda kuke muna a yanzu. Fa sawfa ta'lamuna man ya'tihi azabun.
فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم.
Fa sawfa ta'lamuna, da sannu za ku san, man ya'tihi azabun, wane ne azaba za ta zo masa, yukhzihi, da zai tozartar da shi ya wulaƙanta shi, watan azaba da za ta tozarta shi, za ta wulaƙanta shi, wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma wanda azaba tabbatacciya za ta faɗa a masa. Za ku sani in lokacin yayi. An ce a sanar da fita zuwa Karu da Kuje yanzu, orphanage homes da ake so a je domin ziyaran marayu wanda suka nemo izini daga mazajensu. To shine yake cewa da sannu za ku gane wane ne azaba ta wulakanci za ta faɗa masa. Sannan sai ya ce a watan wa yahillu alaihi azabun muqim, kuma wanda azaba tabbatacciya za ta faɗa a kansa. Sai ya ce mai
حتى إذا جاء أمرنا وفار التنور قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل.
To yanzu mu ɗauka gashi nan muna kallon Annabi Nuhu yana ta sassaƙa jirginsa. Ya ci gaba da sassaƙa jirgi. Jirgin fa ba ƙaramin jirgi ba, don ya fi hall ɗin nan da kuke tunani. Kar ku ɗauka ɗan jirgi ne ɗan ƙarami, jirgi ne babba wanda aka ce tsawonsa zira'i 70 haka sau 70, sannan sama zira'i 30. Sannan yana da apartment guda uku, watan hawa hawa uku. Akwai ground floor, akwai first floor, akwai second floor, da inda aka aje abinci, da inda mutane suke, da inda dabbobi suke. A first floor akwai a can sama inda mutane suke, can sama kenan. Sannan a tsakiya abinci, nan kuma ƙasa dabbobi. Shi aka ce Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam bayan ya gama wannan jirgin, Allah ya ce to lokaci zai zo idan ka ga watan ruwa ya ɓuɓɓugo daga ƙarƙashin tanderu, tanda wadda ake tuya waina, to alama ce muke baka cewa lokaci ya yi ka gaya wa mutanenka masu imani kowa ya je ya hau wannan jirgin. Duk kuma wanda bai hau ba, ba zai tsira ba. Ka gaya musu. Ya zo ya tara mutanensa ya gaya musu.
To ka san magana dole ta yi linkin. Cikin masu imani wasu zo sun faɗa, suka ce ai muka alhamdulillah, very soon za a fitar da ruwa a tanderu kuma za mu shiga jirgi. Sai aka fara izgili, kaji kuma Nuhu da maganar banza. Kafirai suka fara izgili, wai kuma wai yanzu wata ƙarya ya ƙirƙiro. Kun ji abin da Nuhu ya ce, wai wata ƙarya, wai inda ake toya waina cikin wajen wai ruwa zai ɓuɓɓulo. Ta ina ka taɓa gani? To ana nan aka ci gaba da rayuwa. Suna nan suna nan, sai lokaci ya yi. Kafin lokacin, Annabi Nuhu yana jira, sai mutanensa suka dinga izgili da shi. Jirgin da ya ƙera ɗin, ya sassaƙa shi a bayan gari. To don ɗai wulaƙanci kuma ba ku yi imani da mutum ba. Ya zo ya sassaƙa jirginsa, kuma sai aka mai da jirgin ya zama shine toilet. Ko tashin kashi sai jirgin Nuhu. Duk aka bi jirgin sama da ƙasa da tsakiya, duk aka ɓata da kashi. Annabi Nuhu ya je sai ce, ga fa jirgi duk ya lalace da kashi, yanzu ya za a yi? Ya Ubangiji, an ɓata jirgin nan. Ya ce mu bani da su kawai. There are so many ways to catch a rat. Allah yana da hanyoyi da dama na kama ɗan adam. Shikenan, da lokaci ya kusa, Allah ya tashi kama su, sai ya sauko ciwon scabies, ƙazuwa mai ƙaiƙayin nan mai ƙuraje da ruwa. Ta ta dinga damun mutanen gari. Kowa ƙazuwa, kowa sai susa, ko ina ƙaiƙayi, ka kwanta ƙaiƙayi. Na san ba ku san scabies tunda ku 'yan birni ne, ba ku sanin me ke ciki. Wanda ya zaman ƙauye shi san scabies. Mugun ƙaiƙayi ne, ta hana yaro ko babba ne kai ba za ka yi bacci ba. To sai gashi ta kama gari, kowa susa, uwa susa, ɗa susa, miji susa, uba susa, ga sunan. Ranan wani ya je kashi a cikin jirgin Nuhun, kawai sai ta lalaɓiya sai ya faɗi. A'a, wajen goge ya goge, sai ga yana goge ƙasuwa kawai ta warke. Sai ce a iko Allah. Ya shafa ya ga ta goge, ya ƙara shafa, ce a to ashe ga magani nan fa. Yana dawa sai ce ku fa ga magani, ina ka samu wannan? Aka ce ai jirgin Nuhu, abin da muka ajiye kuma magani ne. Aka je kawai aka dinga iba kuma ana shashafawa kashinsu da kansu. A to ina ruwan Allah? Suka je suka kwashe kashin, suka shashafe jikinsu, suka samu lafiya. Aka zo ma ana sa ruwa ana wankewa, a ruwan ma a wanke kuma ya warke. Suka wanke jirgin tas. Shinu ba na gaya maka ba, ka bani da su kawai, bani da su. Shi yasa Allah yana da hanyoyi da dama da yake kama ɗan adam. Ba yadda za ka yi Allah wayo, wai ka ce wai kai ka tara kuɗi, a'a kai ka take duk abin da za. Wallahi akwai hanyar da Allah zai biyo maka kuɗi ya kasa amfani. Duk abin da kake takama da shi kana ganin cewa ka tsira, Allah na iya kawo abin da zai zama wannan abin bai yi amfani ba. So yanzu an wanke jirgi. Allah ya ce ma Nuhu, to na gama aiki na, kuma very soon zan aiko da ruwan nan. Shikenan ana cikin abin nan na tanderu ko ana soya waina, an kewaye, ana ce mai waina ba ni, ashe wainar ƙarshe ake ci. Kawai sai ga ruwa sun fito. A'a kai, maganan nan fa ta Nuhu tana son ta zama gaskiya. Da Allah me ya kamata su yi? Sai su ce ah, bari mu same shi mu ce mun yadda. Amma saboda kafirci, kai ku ƙyale shi kawai, sihiri ne, wai shi yana so ya nuna mana burga. Kawai ruwa ya dinga ɗigowa. Daga nan kawai sai ga can unguwar ruwa bullo ta ƙasa, can ma ya bullo ta ƙasa, kawai sai ga ruwan sama. Annabi ne ya je tara mutane sai ce maza kowa ya zama shiga jirgi, dama an faɗa. Suka yi sauri, kowa ya je ta shiga jirgi. Aka shiga jirgi, dama kafin su tafi an riga an yi lodin abinci a can tsakiya, a can sama kai, don saboda a bambance, don in aji abinci kusa da dabbobi za su yi ɓanna. Sai zama an ɗora shi a sama, sannan tsakiya mutane, ƙasa kuma dabbobi. Shikenan aka je aka shiga jirgi, dama abinci an shirya. So sai Allah Tabaraka wa ta'ala ce ma Annabi Nuhu, in ka je duka dabbobi za ka ɗauki kowace mace da namiji ka shigar da su. Shine hatta idza jaa amruna. Na'am.
Shine ce hatta idza jaa amruna, har sai lokacin da al'amarin mu ya zo, umarnin mu na halaka su, wa farat tannuru, tanda kuwa ta fashe da ruwa. Qulna mil fiha, sai muka ce je ka hau a cikin wannan jirgin ruwan, min kullin zawjayn ithnaini, da dukkan ma'aurata guda biyu. In an ce zawjayn ithnaini, ana nufin kowane irin halitta ka ɗauki biyunsa, namiji da macensa. In ka ɗauko kura, ka ɗauko kure. In ka ɗauko giwa, ka ɗauko tauran giwa. In ka ɗauko zaki, ka ɗauko zakanya. In ka ɗauko jaki, ka ɗauko jakanya. In ka ɗauko zakara, ka ɗauko, in ka ɗauko akuya da bunsuru, tunkiya, haka kowane irin dabba kuwa. Da haka jirgi yana tangal-tanga, Annabi Nuhu haka ya dinga jansu, yana jefawa, yana ta jefawa, sai ya kamo namiji da mace ya shigo da su, ya kawo namiji da mace ya shigo da su. Min kullin zawjayn ithnayn. Sai ce wa ahlaka, da kuma iyalanka kenan, wanda suka yi imani da kai da kuma iyalan gidanka. To amma a cikin iyalan gidan Annabi Nuhu akwai matarsa, mahaifiyar Kan'ana. Shi da uwarsa gaba ɗaya Allah ya fanɗarar da su, da ɗansa Kan'ana da mahaifiyarsa duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa ba su da rabo. Shi yasa Allah ya buga misali da su cewa don ya zama misali ga duk mutumin da yake so ya zauna da mutumin kirki. Zama da wani shehi ko wani malami ko wani liman ba shi zai sa ki shiga aljanna ba, sai ki yin aiki nagari sannan ku shiga tare. Amma a duk lokacin da aka waye gari kana zaune da mutum amma kuma ba ka yi aikin da ya kamata ka yi na bautar Allah ba, to bai da amfanin zama da shi. Shi yasa ce daraballahu mathalan lil ladina kafaru imra'at Nuhin wa imra'at Lut. Allah ya buga misalai ga kafirai, ga mata Annabi Nuh, ga mata Annabi Lut. Kanata tahta abdaini min ibadina salihain, sun kasance ƙarƙashin bayan mu nagari, mutanen kirki guda biyu, ƙarƙashin Annabi Nuh da Annabi Lut. Amma me ya faɗo? Kanata tahta abdaini min ibadina salihain falam yughni anhum min Allah, ba su wadatar da su da komai daga Allah ba. Wa khanatahu ma, suka kasance sun yaudare, sun zalunce su. Bi ma'ana suna zaune da su amma kuma su suna yaudara su ne, ba masu imani ba ne. Kaga matarsa ta halaka, haka ma ɗansa Kan'ana shi ba za a gaya mana labarinsa. To amma ya san da na matar, ɗan ne dai bai san da shi ba, ko kuma a ya san da na ɗan amma tausayinsa ga ɗan ya fi na matar, don ya san zaluntarsa da matar ta dinga yi, ana haɗa baki da 'yan gari ana masa duka, ana cutar da shi. Amma ɗan bai san da nashi na wannan cutarwa ba. Shi yasa da ya tashi magana sai magana akan ɗansa. To shine ke cewa min kullin zawjayn ithnaini, da kowane dangi iri biyu, wata ma'aurata guda biyu daga cikin halittu duka. To a nan ne aka ce lokacin da yake ta shigowa da su a cikin jirgin, the last batch da aka shigo da su su ne jaki da jaka. Yayi yayi ya jawo jaki, jaki yaƙi. Ashe ashe kai jaki, shaiɗan ne riƙe wutsiyarsa. Shi yasa Annabi ce in kun ji jaki yayi kuka, to ku nemi tsarin Allah daga shaiɗan, don yana ganin shaiɗan shi ya san wanda yana shiga jirgin Annabi Nuhu. Saura kiris da bai sha ba. Amma Annabi Nuhu ya jawo shi da ƙarfi, yana jawo shi sai ga tsoho a bayansa. Ya ce, a kai kuma tsoho daga ina? Don ban san ka a cikin masu imani ba. Ya da Allah ka yi min haƙuri. Ya ce ka fita. Ya ce a ai Allah ce duk wanda ya shigo ya tsira, to kuma na shigo, gama da shi. Mugun tsoho kenan. Da muna nan zaune lafiya fa, da an ce shaiɗan ɗin nan ya tafi da shi kenan, duk wannan fitintinin suke da nafin su wane ne duk babu, ba kuma sauran zina, ba shange. To da yake kuma in an yi haka ɗin kuma rayuwa ba za ta yi ba. Ƙara Allah ya tace nashi ya jefa wanda ba nashi ba a wuta, ko ba haka ba? Haka Allah ya ƙadara, shi yasa ya shigo da shi. To a nan ne aka ce ya gaya wa Annabi Nuhu cewa ya ƙyale shi, zai ba shi wani sirri guda uku. Yana da kibiyoyi mafiya muni, mafiya dafi na bala'i da yake da su, in ji shaidan. Don Annabi ya ce, kai waye? Sai Allah ta'ala ya ce wa Jibril, je ka gaya masa Iblis ne la'anatullahi alai. Yana ne yana so ya bashi cin hanci, cewa zan gaya ma waɗansu sirri na shaidan, Guda biyar ne su suka fi kowane muni, amma dai zan gaya ma uku, biyun ba zan gaya maka ba. Sai aka ce Jibril ka ce wa Nuhu, Nuhu ya ce ya gaya masa biyu ya riƙe ukun nasa. Ya ce biyun nake suka gaya man wanda suka fi kowane muni. Ya ce to na farko ita ce hasada. Hasada. Ya ce ka gani Iblis, hasada ce ta kai ni wannan matsayi da kake gani na. Duk wannan jaraba da hasada na gama da shi, in rusa aikinsa sannan kuma ya koma wajen Allah baya da komai. Innal hasada ta'kul hasana ya'kulu hasanat kama ta'kulu nar al-hatab. Allah ya ce hasada tana cin kyawawan ayyuka kamar yanda wuta ke cin itace. To duk wanda na gama shi da hasada na gama da shi, ba na buƙatar in je wajensa. Ya ce na biyu kwaɗayi, shi kuma babanku Adam kwaɗayi ya kai shi, shi da matarsa suka ci itacen su ya fito da su ya kawo ku wannan wahalar. To waɗannan biyun sun fi muni. So haka dai suka tattauna kamar yadda malamai ke kawowa, amma ba shi ba ne a shahid namu a nan. Ya ce watan fa qulna hamil fiha min kullin zawjayn ithnayn, ka shiga a cikin wannan jirgi na ka ɗauka dukkan ma'aurata guda biyu wa ahlaka da kuma iyalanka, illa man sabaqa alaihi alqawlu, sai fa wanda zance na riga ya gabata a kansa cewa baya ciki, matarka da ɗanka kam wannan ba sa ciki, da kuma kafiran da ba su yi imani da kai ba. To bayan iyalan naka wa man amana, kuma ka shiga a cikin wannan jirgi da duk wanda ya imani da kai. Sai Allah ce abun tausayi, wa ma amana ma'ahu illa qalil, ba wanda suka yi imani da annabi Nuhu sai mutane yan kaɗan. Shi yasa malamai suka cewa a mutum 40 a cikin shekara 950, wasu ma suka ce bai kai 40, mutum 8 ne. To kaga aikowa ma amana ma'ahu illa qalil, bai samu bai masu mai samu masu imani da shi suka yi imani da shi sai yan kaɗan. Sai ya ce me?
وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم.
Wa ƙala, sai Allah ya ce masa irkabu fiha, ku je ku hau a cikin wannan jirgi, bismillahi majriha wa mursaha. Sunan Allah da sunan Allah shine acceleration, shine burki. In kana neman simple driving shine jirgin Nuhu. Ana son ya tafi bismillah, ana son ya gudu bismillah, ya rage bismillah, ya tsaya bismillah. Wannan shine jirgi without driver, kawai bismillah. Bismillah majriha, tafiyarta da bismillah take tafiya. Wa mursa, kuma in kana son ta tsaya ka ce bismillah. Wannan shine steering naka ya kai Nuhu, ba ruwanka da wani juye-juye, zauna kawai. Kana so ta yi kwanan dama, zuciyanka tana son dama, ka ce bismillah sai ta yi dama. Bismillah hagu, bismillah ta tsaya, bismillah ta tafi, bismillah ta yi gudu, bismillah ta rage. Wannan shine steering naka, shine ma'anan bismillah majriha wa mursaha. Faɗan bismillah shine tafiyarta kuma shine tsayawarta, shine burkinta kuma shine totur nata. An gane? Sai ce inna rabbi la ghafurur rahim, haƙiƙa Ubangiji na la ghafurun, haƙiƙa mai yawan gafara ne, rahimun mai jin kai. To yanzu gashi nan mu ɗauka, gashi muna kallon, ka ɗauki abin kaman episode, gashi nan sun shiga jirgin, kuma jirgin ruwan Allah ta'ala ya gaya mana cewa ya ce sama ta kece da ruwa, duk ruwan da ke cikin saman nan fa Allah ya ce ta sako su ƙasa, kuma ita ƙasa aka ce duk ruwan da ke cikinta su fito ƙasa, su fito sama. Kai ka san ba ƙananan ruwa aka tara ba. Yau ko ruwan Abuja aka tara muna a ce da Usman Dam ɗin a sako shi shigo Abuja, ya kake gani? Ballantana a ce ruwan sama kaf ɗinsu da ruwan da ke cikin ƙasa, ke ƙasa fito da naki, ke ma sama ki kece duk ruwan da ke ciki a sako su a lokaci ɗaya. Wannan shine universal flooding, ba a taɓa irinsa ba kuma ba za a taɓa ba, wanda zai game duniya kaf. Ko kun taɓa jin an yi wani flooding da ya game duniya in ba na Nuhu ba? Sai dai ka samu labari an yi flooding a China, an yi flooding a ina, an yi flooding a Japan, an yi flooding a ina, amma ya tsaya bakin inda suke. An yi flooding Indonesia, an yi a Malaysia, an yi flooding a Nigeria, an yi a Lokoja. A Lokojan ma sai ka ba wani ma a Nigeria bai san ma ana yi ba. Duk wannan ba flooding ba ne irin na Annabi Nuhu.
Suna su shi yasa ake kira tufan, ai allati yadifu duniya, ya game duniya gaba ɗaya, ba inda bai shiga ba, ba wani sashi na duniya da ruwan annabi Nuhu bai je ba, wannan ruwan tufana. To shine yake cewa wahiya tajri bihim.
وهي تجري بهم في موج كالجبال ونادى نوح ابنه ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين.
Ina. Wahiya tajri bihim, shikenan sai ga wannan ku ta kallon ga jirgin nan tun ana ƙasa, shikenan ruwa ya fara taruwa, ya fara tangantangal akan ruwa, yana ɗan tafiya, yanzu ruwan ya ɗaga shi. Sai Allah ta'ala ce wahiya tajri bihim, sai ga wannan jirgin ruwan yana tafiya da su fi maujin, a cikin taguwar ruwa, waves na ruwa, an gane, kaljibali, kai ka ce babban dutse ne, kamar duwatsu ne. Watan in ka ga jirgin kai ka ce duwatsu ne, ko kuma su kansu wannan waves ɗin kamar duwatsu, dukkansu kowane yana ɗauka. Wasu ka ce kaljibali kamar duwatsu, watan jirgin kenan. Wasu ka ce a kaljibali su wannan waves ɗin na ruwa, tago ruwan in suka tashi sama kai ka ce wani ƙaton dutse ne. Wanda ya je bakin teku yana ganin da tago ruwa ke tasowa. To irin wannan sai ka ɗauka wani banyan manyan duwatsu ne. Ana cikin haka wa nada Nuhu ibnahu, sai annabi Nuhu sai ya kira ɗansa Kan'ana, sai ya ce masa wa kana fi ma'azil, yana wani waje keɓantacce, watan ya samu wani waje ya ɗan ɓuya ya fake, shine ma'azilin, ai itazala nafsahu, ya keɓance kansa a wani waje. Sai annabi Nuhu sai hango ɗansa, ka san tsakanin ɗa da uba, sai ce ya bunayya, ya kai ɗana, irkan ma'ana, zo ka hau wannan jirgin tare da mu. La ilaha illallah. An fa gaya masa illa man sabaqa alaihi alqawlu minhu. Yace ya munayyar kan ma'ana, ya kai ɗana, zo ka hau wannan jirgi tare da mu, wala takun ma'al kafirin, kar ka kasance cikin mutane kafirai. Ka ga wannan ruwa na kafirai ne, kar kasance a cikinsu. Me yaron ya ce?
قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
To yanzu ga Kan'ana, yanzu maimakon babanka in dai kai ɗa ne na gari, babanka ya ce zo ka hau tare da mu, kar kasan cikin mutane kafirai, me ya kamata ka yi? Sai ka masa ɗa'a. Amma in Allah ya ce wani ɓatacce ne, ba yadda ka iya da shi, ko ba haka ba? Ba yadda za ka shiryar da wanda Allah bai shiryar da shi ba. Buɗe bakin ɗan sai ce sa'awi ila jabalin, zan tattara in ji zuwa ga dutsen can, ga wani dutse can zan tafi wajen, ya asumuni min alma'i, shine zai kare ni daga ruwa, zai tsiratar da ni, in na hau kansa ruwa ba zai taɓa ni ba, ruwa ba zai taɓa ni ba, baba ka ban ni kawai, ni ina da dabara. Kala sai annabi Nuhu ya ce masa a'a, ba fa inda za ka je, la asimal yawma min amrillahi, ba wanda zai tsira a yau daga al'amarin Allah nan illa man rahim, sai wanda Allah ya masa rahama, shine musulmi. Da ka karkace za ka je wani waje ka ɓoya, ina gaya maka ba wanda zai tsira a wannan rana sai wanda Allah ya masa rahama. Suna cikin wannan maganar, yana ta rarrashinsa, zo ka shiga, yana ta ƙoƙarin jawo hankalinsa. Allah ce wa hala bainahum al-mawju, sai wata taguwar ruwa sai ta shiga tsakaninsu da ɗan, kawai sai ta bugo shi ya faɗo. Wa kana min al-mughraqin, sai ya kasance cikin wanda aka nutsar da shi a cikin ruwa, shi ɗan kenan. Yanzu kaga rashin biyayya ya ja masa. Dama kuma Allah ya rubuta cewa shi mai ba ɗan aljanna ba ne, ba ɗan annabi Nuhu ne na gaske ba, wata na imani ba. Sai ya ce mai
وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء أقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجود وقيل بعدا للقوم الظالمين.
To sai Allah ya reverse baya don a ɗauko mana Yanda abun ya faru ne, ya ruwan ya kasance. Ya ce wakila aka ce ya ardu, ya ke ƙasa. Waye ya ce? Allah. Wakila aka ce ya ardu, ya ke ƙasa, abla'i ma'aki, ki ɓuɓɓugo da ruwanki duka. Shine abla'i, duk abun da ke cikinki na ruwa, ke ƙasa, kar ki rage komai, fito mana da shi. Wa ya sama'u, ya ke kuma ƙasama, aqli'i, ke kuma ki buɗe ruwan naki ya sauko. Sai Allah ce wa gidal ma'u, sai ruwan su biyu suka haɗu, ga na sama ruwa na bala'i, ga ƙasa ruwa na bala'i. Wa gidal ma'u, ruwan guda biyu sun haɗu. Wa qudiya al'amru, kuma aka hukunta al'amarin da Allah ya hukunta zai faru. Haka jirgin nan aka tabbatar kowa ya halaka. Malamai suka ce duk a wata halitta da ka sani a bayan ƙasa sai da ruwan nan ya wuce ta da kamo 70. Komai tsawonka, komai tsawon dutse, sai da ruwan ya rufe shi da kamo 70. Ballanta kuma ka ce wani sa'awu ila jabalin, shi kansa jabalin ɗin ta kansa yake yi, don shi ma an haura kansa. Ba wani dutse ko wani halitta ko wani itace wanda ruwan dufa na bai haura kansa da kamo 70 ba. Kowa sai da ya halaka, ba wata mafita. Wala asima al-yawma illa man rahima rabbuk, sai fa wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa rahama, su ne masu imani. To yanzu ruwa kowa ya halaka. A cikin ainihin watan suratul qamar, Allahu tabaraka wa ta'ala ce faltaqal ma'u ala amrin qad qudir wa hamalnahu ala dhati alwahin wa dusur tajri bi a'yunina jaza'an liman kama kufir fa kayfa kana azabi wa nuzur wa laqad yassarna alqur'ana lidhikri fa hal min mudakkir. Yanzu lokacin da aka gama halaka mutane, sai Allah ta'ala ce sama ta riƙe ruwanta ya tsaya haka nan, ƙasa ma ta shanya duk abin da ke ciki ta shanye. Aka ce wannan kun fai kun kenan, ruwan da ya riga ya baro sama kafin ta riƙe bai iso ƙasa ba, kuma ƙasar ta shanye wanda ke kanta da umarnin Allah. Wanda ya rage ɗin shine tekunan da muke gani. Wanda ya ɗan ya rage nan da ya fito aka shine tekunan duniya da muke gani. To ina ta ga an ce ma sauran. Allah ta'ala ya ce bayan an gama, yanzu jirgi yana tafiya a kan ruwa, sai jirgin annabi Nuhu yana yawo kafin a ce ruwan ya tsaya. Sai Allah ta'ala ya ce to yanzu duwatsun duniya, wa zai ɗauki jirgin annabi Nuhu? Muna so a samu wuri for safe landing, muna so mu samu airport. Sai wannan dutse ya ce ni ya Ubangiji, Mountain Kilimanjaro, su Mountain Everest, ana ta magana. To sai akwai wani dutse Judi a ƙasan Jordan. Masu malamai suka ci shi yasa suka samu ƙasa sunan Jordan saboda wannan Judi. Shi kan wannan dutse ƙarami ne, ba babba ba ne sosai, shi kan bai ce komai ba. Shi yasa ake son mutum ya kasance mai wadatar zuci. Duk abin da ake ko rabon abinci ake ana kokowa, tsaya ka jira abin da Allah zai baka. In ka koma gefe, wallahi kana nan sai wani ya gama kokowa ya ce baka samu ba gashi, wani ma ya ce gashi, sai ga kafi wanda ya shiga kokowar. Suna ta kokowa, ni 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 ni, Judi yana shiru. Sai Allah ce Judi ya baka ce komai ba? Ya ce ya Ubangiji, manya manyan duwatsu na magana, ina mu ƙanana za mu sa baki? Ya ce to kai za a ba. Eh, kai za a ba wannan falala na ɗaukar jirgin annabi Nuhu. Shine Allah ta'ala ce wastawat alal judi, sai jirgin ya daidaitu akan dutsen Judi, ya tsaya a kansa. An gane? Wastawat alal judi wa qila bu'dan lil qaumi zalimin. Aka ce nisanta daga azabar Allah ta tabbata ga mutane azzalumai, su ne mutanen annabi Nuhu. To sai me ya faru?
ونادى نوح ربه فقال رب إن ابني من أهلي وإن وعدك الحق وأنت أحكم الحاكمين.
To yanzu annabi Nuhu an gama ruwa. Allah ya ce masa usluk fiha min kullin zawjayn ithnayn wa ahlaka illa man sabaqa alaihi alqawlu wa man aman. Ka shiga cikin wannan jirgi Da dukkan nau'i biyu na maza da mata na kowane halitta da kuma iyalanka. To tun da aka ce iyalansa, kuma ga ɗansa ɗin nan yana faji da shi, yana ji da Kan'anan nan. Wasu lokuta za ga cewa ɗan da ake ji da shi shine ɓantarare, kuma sai ga masu ɗa'ar ba a cika damuwa da su ba. Shi ɗan adam haka yake. Wasu lokaci sai ga Allah ya jarrabe ka, ɗan da baya kyautata ma kuma kafi son sa, mai kyautatawar kuma shine kullum ake wa faɗa. Eh, to haka Allah ya jarrabe annabi Nuhu. Ga dai Kan'ana yana ta rarrashin Kan'ana ya shigo jiri, kun je ce a'a, sa'awi ila jabalin ya asumini min amma. Amma duk da haka kuma ransa yana so a ce Kan'ana ya shigo. To shine yake tambayar Ubangiji, ka ce in shigo da iyalaina, to kuma gashi Kan'ana ɗin nan kuma ya shiga cikin halaka, kuma ya faru ne? Shine Allah yake ba mu labari, wa nada Nuhu rabbahu, sai annabi Nuhu ya kira ubangijinsa cikin ladabi da biyayya. Faqala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, inna ibni min ahli, dan nan nawa Kan'ana ai yana cikin iyalaina, yana cikin ƴaƴana. Eh, wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawarinka gaskiya ne, ka ce in shigo da iyalaina. Eh, wa anta ahkamul hakimin, kuma kai ne mai hukuncin masu hukunci. Gashi ka ce min ka min alƙawari zaka tsayar ta din da iyalaina, kuma ɗan nan ina ji da shi, gashi kuma ya halaka. Ya Ubangiji, me ke faruwa? Me Allah ya gaya masa?
قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح.
Eh, na'am.
فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين.
Ƙala, sai Allah ce ya Nuhu, ya kai Nuhu, lalle na ce ka hau tare da iyalanka wannan jirgi, alkawari na ne. Amma ka sani innahu, shi wannan ɗana ka Kan'anan nan, laisa min ahlik, baya cikin iyalanka, baya cikin iyalanka. Innahu amalun ghairu salih, shi aiki ne mummuna, kafiri ne. Akwai masu tafsirin suke ƙoƙarin su ce ai wai ɗan zina ne, cewa wai uwarsa zina ta yi ta samo shi. Wannan ba gaskiya ba ne. Allah ta'ala shi dai bai ce ɗan zina, ya ce innahu amalun gairu salih, shi aiki ne ba mai kyau ba. Shi ne suke ƙoƙarin fassara aikin ba mai kyau ba cewa uwarsa ta samo sa wajen zina ne. To amma Allah ba zai yadda matar annabi, annabin Allah, a ce kuma zinaciya. Alkhabithatu lil khabithina wal khabithuna lil khabithati wat tayyibatu lit tayyibina wat tayyibuna lit tayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Bai wa Allah ya kyala matar annabinsa a ce kuma zinaciya, kuma yana zaune da ita har zuwa lokacin mutuwarsu. Ba zai yi ba. Sai dai mu bashi kawai innahu amalun gairu salih, cewa shi aikin sa mummuna ne, kenan kafiri ne. Dan haka tunda kafiri ne, ko raba kafa, ba yadda za a yi musulmi da kafiri a ce dangin juna ne, ko da kuwa jini ya haɗa su, to sun raba a nan, an raba zumunta a nan wajen kafirci da musulunci. Fala tas'alni ma laysa laka bihi ilm, kai Nuhu kar ka tambaye ni abin da baka da ilimi a kansa. Abu ne na gaibu, ni na gaya maka cewa iyalanka za su shiga, eh, na ma alkawari. To amma wannan kam yana cikin ilimin gaibu na wacce wannan ɗa ba ɗanka ba ne, saboda ba mutumin kirki ba ne. Inni a'iduka, ni ina jan kunninka, ina ma wa'azi ya kai Nuhu, an takuna minal jahilin, kar ka san cikin masu jahilci ya kai Nuhu. Me ya ce?
قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم.
Eh, na'am.
وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين.
Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ji wa'azin Allah, ya ji jan kunne da aka yi masa. Ƙala, sai ce rabbi, ya Ubangiji, na tuba. Inni a'udhu bika, ni ina neman tsarinka, an as'alaka ma laysa li bihi ilmu, in take roƙonka ko tambayarka abin da ban da ilimi a kansa. Wannan kan na yi kuskure, ban san cewa wannan ɗanawa kafiri ba ne, ban san ba nawa ba ne, baya cikin zuriyata, ban sani ba, amma a yafe man ya Ubangiji. Wa illa taghfirli, ya Ubangiji, idan baka gafarta min ba, tarhamni kaman rahama, akun min al-khasirin, zan kasa cikin masu hasara ya Ubangiji. Ka kalli fa, annabawa suna ganin girman laifi ko mai kankantarsa. Kai yanzu sai ka ɗauka wannan ai ba laifi ba ne, tunda tambaya fa ka yi kuma aka baka ansa, ko ba haka ba? To me laifinka a ciki?
Amma su a wajen annabawa komi kankantar laifi suna ganin girmansa. Kaji har yana magana wa illa taghfir li wa tarhamni akun minal khasirin. Zan kasance cikin masu hasara in ba gafarta man kamar rahama ba na wannan tambayan da na yi. Na tuba ka yafe ni, ba zan sake tambayan ka wani abu daban da ilimi a kansa ba. Allah, na tuba ka yafe ni. Sai ya ce me?
قيل يا نوح اهبط بسلام منا وبركات عليك وعلى أمم ممن معك وأمم سنمتعهم ثم يمسهم منا عذاب أليم.
Ƙila, sai aka ce ya Nuhu, ya kai Nuhu. Yanzu kenan jirgi ya tsaya akan Judi. Malaman tarihi suka ce bayan ya tsaya an ɗauki kwanaki kafin a iya saukowa, domin laka ta cika ko'ina. Dole ana buƙatar ƙasa ta ɗan shanye, ta ɗan ƙarfi, lakan ta ɗan bushe. So kuma ku yi tunani, a inda ake a nan ake kashi, a nan ake fitsari. Kuma yanzu ruwan da ake fitsarin yanzu a jefa kuma babu shi. Da haka aka daure aka ana ta abin nan har aka samu aka fara saukowa. Kuma ga shi Judi ɗin baya da faɗi sosai, ballantana ce a sauko a kan falalen dutsen. Haka aka haƙura aka ci gaba da maneji. Malaman tarihi sun ta kawo abubuwan da suka faru a lokacin da ake cikin jirgin na zancen su kyanwa da zaki da sos na da sauransu. Duka wannan ba abin da za mu tsaya mu kawo maganarsa ba ne. Amma a shahid, Allah ta'ala ce ya kai Nuhu, ihbit bi salamin minna, ka sauka daga wannan jirgi da aminci da gare mu, an yafe maka, an gafarta maka. Wa barakatin alaika, da kuma albarka a kanka kai annabi Nuhu, kai karan kanka mai albarka kake. Zuriyata man hamalna ma'a Nuhu innahu kana abdan shakura, ya kasance bawa mai yawan godiya in ji Allah. Wa barakatin alaika, da kuma albarka a kanka, wa ala umamin mimman ma'ak, da kuma albarka akan al'umman da ke tare da kai, su 40 ɗin nan ko 80 ko 8 wanda suka yi imani. Albarka tana tare da ku ta Allah ya kai Nuhu. Wa umamun, da kuma waɗansu al'ummin da za su bi bayan ku kafin ƙasa ta sake kuma lalacewa da kafirci da tsafe-tsafe da shirka. Sanumatti'uhum, za mu jiyar da su daɗi. Thumma yamassuhum minna azabun alim, sannan azaba mai ta shafe su daga gare mu. Kenan yanzu waɗannan al'ummai da ka tsira da su, albarka ta tabbata gare ka da kai da su. Ina fata an fahimta. To amma za su zo su yi ta haifuwa. Su ne aka ce sauran 'ya'yan annabi Nuhu guda uku, Hafiz da Yafis da waye ɗayan ma? Shafis ko Shis. To ɗaya aka ce shi ya haifi Larabawa, ɓangaren Larabawa da Asia. Ɗaya shi ya haifi Turawa, ɗaya kuma ya haifi baƙaƙen fata da Yajuju da Majuju. Ashe kaga mu ƴan uwa Yajuju ne. Ku yi haƙuri kawai. Amma ba mu aka ce Yajuju da Majuju ba. Waɗannan suka yi ta haifuwa har kuma bayan lokaci ya yi nisa kuma again shaiɗan ya sake dawowa, tunda dama da shi aka tsira, ya sake shigo da shirka ta bautar gumaka. To waɗanda suka zo daga baya suka koma shirka shine Allah yake magana wa umamun, da kuma waɗansu al'ummai da za su yi kafirci, sanumatti'um, za mu je da su daɗi zuwa ƙarshen rayuwarsu, amma thumma yamassuhum minna azabun alim, azaba mai raɗaɗi za ta shafe su daga gare mu, in ji Allah. Su ne wanda za a aiko daga ba a aiko su ma annaba su yi masu, in sun ƙi su ma a halaka su. Tilka min anba'il ghaibi.
تلك من أنباء الغيب نوحيها إليك ما كنت تعلمها أنت ولا قومك من قبل هذا.
Eh, na'am.
فاصبر إن العاقبة للمتقين.
Tilka min anba'il ghaibi, wancan labari na annabi Nuhu da muke gaya maka yana cikin labaruka na gaibu, don baka nan aka yi tsakaninka da annabi shekara dubbai ne da tsakaninka da annabi Nuhu, amma gashi kuma ka zo ka gaya mutane tiriyan tiriyan tiriyan, wannan bai isa a yadda da makabarkan na faɗa ba.
Ya za a yi irin ka wanda baka iya karatu da rubutu ba, baka da wani malami, baka taɓa zuwa makaranta ba, amma ka kawo irin wannan labari mai tsari a haka? Wannan sai wanda yake annabin Allah kawai zai iya kawo wannan. Shi yasa ce tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayk. Yana cikin labarukan gaibu da muke wahayinsa zuwa gare ka ya kai Rasulullah. Wa ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Ba kasance cikin wanda suke da ilimi akan wannan kissar ba kai da mutanenka gabanin wannan lokaci. Su kansu Larabawan ba su da labarin Annabi Nuhu cikakke. Su kansu Yahudawa da Nasara ba su da irin wannan labarin da ka kawo. Shi yasa labarin Alkur'ani shine ahsanul Qasas, mafi kyawun tsarin labari. Su a cikin Yahuda za ka sai a kawo shi a dunkule, a kire shi, a kawo kaza, a kawo kaza. Amma ka kalli yanda ya ɗauko labarin tiriyan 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 tiriyan, yanda ya ba da labarin har zuwa halaka mutanen Annabi Nuhu, ya nuna kai annabin Allah ne. Fasbir, da haka ka yi haƙuri na abin da suke gaya maka, ƙarya kake, a'a kai boka ne, a'a kai maƙaryaci ne, kai ka ƙirƙiro shi. Innal aqibata liman lil muttaqin. Sane dai kyakkyawan ƙarshe yana ga masu tsare dokokin Allah, kuma Allah ya sa mu a cikin su. Wannan za mu tsaya. Abin da makaranta daidai, Allah ka ba mu ladar shi, ka ba mu ikon aiki da shi. Kuskure mu Allah ta'ala ka gafarta mana. Gobe za mu tashi aya ta 50. Wannan ta ce, Allah da Allah a taimaka min da addu'a wa iyayena da ɗana da suka rasu. Allah ta'ala ya gafarta musu gaba ɗaya, ya masu rahama, Allah ya kai haske da ni'ima a kabarinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya sun huta, ya sanya mutuwa ta zama hutu a gare su. Malaman da suke gani tun da ya riga ya a cikin rashin sani a wannan lokacin, hajjinsa ya yi. Akwai wasu ganin cewa a'a, tun da har an bayyana da hanyar gyara shine duk mutumin da ya ɗauki niyya ba miƙati ba zai yanka akuya, zai yanka dabba, to shikenan har yanzu wannan abu yana kanta, sai ta samu in wani zai je aiki haji ko umara sai je yanka mata tiket na hadaya, na fidiya, fidiya ba hadiya ba, fidiya watan fansa kenan, penalty kenan. So sai a je kawo mata receipt gashi, ko kuma ta je Jaiz Bank, su ma suna karɓa na fidiya, ta ce ba na hadiya ba, na fidiya, sukan aika ma World abin na Islamic Bank, sai a je a yi mata, ko kuma wanda zai je makaɗin ta bashi. Wannan shine fatawa iri biyu. Kuma sai ki duba gani in kin fi samun natsuwa cewa ki je ki bayar a yi maki ɗin don ki samu cikakken natsuwa, sai ki bayar ɗin. Gaskiya ne idan mutum ya mutu cikin ruwan kogi ya yi shahada, ko kuma ruwa ya ɗauke shi ya yi shahada, ko mutum a cikin gobara? Eh, yana daga cikin shahada mutuwa a cikin nutsewa a cikin ruwa. Ar-Rasul alaihi salatu wassalam ya ce, ma ta'udduna shahada, me kuke ƙirga shahada? Suka ce alladhina qutilu fi sabilillah. Ya ce idan ash-shuhada fi ummati qalil. Idan aka ce sai wanda suka mutu a wajen shahada, a wajen yaƙi kawai suka yi shahada, da shahidai a cikin al'ummata za su yi ƙaranci. Sai Annabi ya zaro ya ce al-mabtunu shahidun, mutumin ma da ya mutu da ciwon ciki ya yi shahada. Al-ghariqu shahidun, wanda ya nutse a cikin ruwa shi ma ya yi shahada. Alhariqu shahidun, wanda wuta ta ƙona shi ya yi shahada. Sahibul hadmu shahidun, wanda gini ya faɗa masa shi ma ya yi shahada. Which means kin ga ruwa na ciki, wuta ma na ciki. Wannan ta ce muna barin addu'a ga babanmu mai suna Alhaji Muhammad Siraj wanda ba shi da lafiya. Allah ta'ala ya ba shi lafiya, ya yaye masa abin da yake damunsa, Allah ya ɗaga kafaɗarsa, Allah ya sanya kafara ne, Allah ya sa ya ƙaras, Allah ya tayar da kafaɗunsa. May Allah bless your efforts and increase you in beneficial knowledge. Amen. Please, I am financially stable and I can afford to do Zakatul Fitr. But because I still stay with my parents and they do it on my behalf, I don't. Is there any way for me not doing it? Yes, if they have done it for you on your behalf, Alhamdulillah, it's already settled.
Alhamdulillah, maybe you can give sadaqah out of your own, but not zakatul fitr, since it has been paid by your parents. Menene hukuncin wanda ya ƙi saka riga da wando ya zo tafsiri? Wannan da ya tambayar ba kai. Ko kuma wanda yake da gyale ya je tahajjud. Matuƙar mace jikinta a rufe yake, ba wani sashe na jikinta da ya bayyana, kuma ba a wani tsiraici a jikinta da ya bayyana, in ta sa kaya, matuƙar kuma na ainihin mata ne wanda ba zai sa a kalle ta kamar namiji ba, ba ta yi kamantakewa da maza ba, shikenan sai ta je sallah, ta je tafsirinta. Allah ta'ala ya samu dace. Mala, ina so a saka min mahaifina da 'yar uwata addu'a wacce Allah ya musu rasuwa da al'ummar musulmi duka, da ni da malam da ni da bani da lafiya, ina fama da ciwon jiki sosai. To muna roƙon Allah ya gafarta musu, ya musu rahama, Allah ya kai haske da ni'ima a kabarinsu, ya sanya hutu a gare su. Ke kuma Allah ya baki lafiya, ya yaye maki abin da ke damun ke, ke da sauran 'yan uwa masu fama da rashin lafiya. Mala, is it mandatory for a female to join the congregational prayer inside the masjid? Well, it's not. But when she decides to go, then she should be permitted. That's what the Messenger ﷺ is saying, that la tamna'u ima Allah masajid Allah. Do not stop women, the slaves of Allah, from going to masjid if they desire to go. So if they are going, they should also be follow the Islamic code of conduct as far as their dressing mode is concerned. If she has an urgent test, can she say her prayers and leave, or must she wait to follow the congregation? She can decide to say her prayer and go. If a woman prays alone, she has the reward of the congregation. And her prayers in her own room is far better than going to masjid. That's what the Messenger sallallahu said. Mai gida na saki matarsa ta biyu, ni ce uwar gida, saki uku ne, sai abokin shi ya kira malamai guda biyu, sai suka ce ai ba a sakin mata in tana jego, saboda haka wancan sakin biyu da ya yi 25 years ago ya zama saki ɗaya, na ukun kuma ya zama na biyu. An kira matar ta ba da shaida ko ta gama jinin biki a lokacin, amma ta ƙi ta je, wai su yi duk abin da suka ga dama. To menene position ɗin auren? To idan dai saki uku nan suka kasance a lokuta daban-daban, to babu wata hanya kuma da za a gyara su, shine ƙa'ida. Amma idan ya kasance a lokaci ne ɗaya ko a wuri ɗaya, ko da an maimaita, in a lokaci ɗaya ne, to duk ana iya ɗaukar su a matsayin ɗaya ko da sun kai guda uku. Amma in different occasion ne, an yi a yau, an yi wata rana, aka sake wata rana, to kuma yanzu hatta tankiha zaujan gaira shine abu hukuncin da ke kai. Kuma cewa ba a sakin mata tana jego, wannan babu shi. Da mace mai ciki, mai haila ce ma aka ce in tana jini bai halatta ka sake ta ba, baya da kyau, amma in kai sakin kuma yayi. Ba haka ita mai jego in aka sake ta, yanzu kawai matsalan da aka fuskanta shine an ba ta aiki, don in ba ta haila sai ta gama shayarwa, lissafin iddar zai fara bayan gama shayarwa, sai ta shekara 1.5 ko 2 tana shayar da shi, sannan in hailan ta fara, a fara lissafin idda. To kin ga an ba ta aiki. Wallahu a'lam wa alam. Akwai kayan shi da ya bata ajiya, sorry, akwai kayan shi da ya bata ajiya, sai ya ce ta bashi, sai ta ƙi. Sai ya ce in har washe gari bata bashi ba har ƙarfe 8 na safe, ba aure, kuma bata bashi ɗin ba sai after 9 a.m. To wannan yana shi ake kira saki wanda yake aka kulla shi akan sharaɗi, watan cewa in ka yi kaza aure ya mutu, ko babu aure, ko na sake ki. To matuƙar ta yi ɗin, saki ya tabbata, tunda har ya ce in bata bashi ba ƙarfe 8, in dai haka ya faɗa ɗin, ba wai taimakawa shi ɗan aka yi ba, In haka ya faɗa ɗin shikenan, in aka wuce ƙarfe 8 magana ta tabbata. Allah ya tsare mu. Na ji a wani tafsirin ka akan sa hoto a gida haramun ne, amma mai gidana bai yarda ba, wai a Saudi suna da hoton rulers ɗinsu a hotels ɗinsu, amma half body. Kuma ina yawan yin sallar tahajjud, wata rana in juya hoton wani lokaci kuma in manta a haka. Menene hukuncin? So a cewa sa hoto a cikin gida, mafi sauƙin munin da effect na shine mala'iku rahama ne baya bari su shiga. Sallah da aka yi a ciki Allah zai karɓa, domin akwai mala'ikun da suke rubuta, matuƙar bai shagaltar da ke daga sallar ki ba. Amma ki sani mala'ikun rahama aka ce ba sa shiga gidan da ke da hoto da kare. Wannan shine. So in ya ce zai saka shi kenan, sai ki yi sallan ki a ciki, ba inda aka hana. Don ki yi sallah inda hoto zake, mala'ikun da ke karɓar sallah za su zo su karɓa. Ina fata an fahimta. Menene hukuncin kayan wasan yara da siffan dabbobi? Idan dai na wasan yara ne, wannan malamai sun ce babu laifi a kansu na wasan yara. Amma in ba na wasan yara ba ne, to suna da muni. Allah ya tsare mu. Ce ina al'ada, to ya halatta in dinga cin abinci a gidan mutane? Eh, sai ki gaya masu kina al'ada, su kawo maki da taki share. Ba shi kenan ba. Babu laifi. Ai sun san lalura ne, tunda ba da gangan kika ƙi yin azumin ba. Allah ya karɓi ibadun mu, amin. Mahaifiyata ba ta son kuliya, ni kuma ina so. Shin ya halatta in kawo kuliya gidan namu? To sai ki tsorata uwar taki. Tunda ba ta so, sai ki haƙura mana. Mahaifiyarki fa aka ce. Shikenan kina son duk sanda mage ta ce in yau mahaifiyarki ta ji tsoro? Ai baki kyauta ba. In ke ce ba ki so, kina so a kawo maki ke? So in an abu ya shafi iyaye, ana ƙoƙarin a ga cewa an kyautata musu. Please give me a prayer to always do so that I can pass my exams. Read well. Please pray for me and my daughter to pass our final exams. We are reading seriously, sir. Ubangiji Allah ta'ala ya ba ku nasara. Allah ya ba ku nasara, Allah ya ba ku sa'a, Allah ta'ala ya sa a ci wannan jarabawa. Eh, a ci jarabawa sosai. So akwai malamai suna ganin cewa tunda ar-rasul alaihi salatu wasallam yake cewa duk wanda ya karanta suratu Yasin, Allah zai buɗe masa ƙofofin alkhairi guda 70, sai ki karanta ki roki Allah da ita kawai, sai Allah ya baki nasara. Ko kuma abin nan, ayoyin ƙarshen suratul Hashr, huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahada huwa arrahmanur rahim, zuwa ƙarshe, su ma ana tawassuli da su. Allah ya sa a dace. Amma karatu shine kan gaba. Allah ya ƙara mana lafiya, ya raya mana zuriya, amin, ya albarkace su. Muna da family tun muna yara muka taso ba ma son mahaifiyarmu. A'a. Ok. Muka taso ba sa son mahaifiyarmu, kenan familin ko da kuka taso tare ba sa son mahaifiyarmu, suke kulle-kulle da makirci da haddasa fitina. A ƙarshe sun saka yayansu ma a ciki. Inda abu ya faru a namu idan suka zo, idan abu ya faru a namu idan suka zo, za mu mutunta su. Idan muka je wajensu kuma sai su wulaƙanta mu. Wani zubin har su saka mutum kuka ma. Shi malam, idan aka yanke zumuncin da su ba yi laifi ba, don har yayansu sun saka shi a gaba? To, a Rasul alaihi salatu wasa wani ya zo ya ce masa, ina da yan uwa, ina kyautata musu, na muna naman, ina sadar da zumunta, suna yanke ma. Annabi ya ce ka ci gaba, in dai ka ci gaba a haka, Allah zai taimake ka a kansu, kuma ba za a gushe ba kana samun taimako daga wajen Allah a kansu madumta ala zalik. So zancen ku yanke zumunta ba taso ba, ku yi gwargwadon abin da kuke iyawa. In aka zo za a wulaƙanta ku, sai ku tashi ku tafiyar ku.
Amma ziyara da sauransu, wannan babu laifi a je a yi. Mala, amma mene matsayin mace mai haila da ɗaukan Alƙur'ani? Saboda wasu sun ce ya halatta, wasu sun ce bai halatta ba. A yi mana ƙarin bayani. Haka maganan take, malamai kowa da nashi fahimta. Malikiya suna ganin bai halatta ba kwata-kwata mai al'ada ma ta karanta Ƙur'ani, ballantana ta ɗauka. Akwai wanda suka zo daga baya suna ganin cewa ya halatta domin shi ita hailan ba a hannunta take ba. Sun kafa hujja ce Annabi ya ce Nana Aisha ta ɗauko masa sanda a cikin masallaci, ta ce tana haila, ce ai haila ba a hannunki take ba. Sukan kafa hujja da wannan. To amma ke ma yanzu wanne ya baki natsuwa? Kina ganin ki ɗauki Ƙur'anin shine natsuwa a gare ki ko kuwa rashin ɗaukar? Da amma ya ribu ki ila ma la yaribuk, ki bar abin da ke shakka zuwa ga abin da baki shakkarsa. Allah ya saka malam alkhairi, amin. Malam, game da amsan da ka bayar akan sallan matafiyi, wato ƙasar, to ina neman ƙarin bayani a kai, saboda ina zuwa garin nan hutu kowane ƙaramar sallah. Idan na yi ƙasar kwana 3 sai in ci gaba da sallah daidai. To matsayin sallah ta kan akwai kuskure ko babu? In kin ga dama ka sallah ba cika sallah ba laifi ba ne. Shi ƙasar sauƙi ne Allah ya baka saboda wahalan da ke cikin tafiya da kai da kawo. Akwai wanda ko isa ya a garin bai daina wahala ba saboda kai da kawon da yake yi, sai aka ce ya ci gaba da ƙasarunsa. Haka Annabi da ya je Makka, kin ga garinsa ne, amma har ya je aka yi aikin hajji aka dawo kwana 19 ƙasar yake yi. So in kin yi ƙasar fa ni'ima, in kuma kin cika sallah ba laifi kika yi ba. Abdullahi dan Umar ya kasance idan zai yi sallah shi kadai ko zai ja mutane sallah yakan yi ƙasaro, amma idan ya zo ya tar ana jam'i zai bi sai ya cika sallah. So ina kina iya cika sallah in kina so. Assalamu alaikum, you need your urgent help. Please help us pray and advise us on what to do. I am in pain and can hardly sleep. My son is a minor, not up to 18 years of age, and he is being pressurized by a gay in his school to have illicit homosexual act with him. My child tells me that the gay has promised him lots of beautiful things, which he resisted. Last time he followed him to the school toilet to want to force himself on my child. He is big, he is rich, he is influential. There is no proof that this has happened, only what my child could say. The school authority will not take him seriously because the gay will deny since there is no proof. Besides, he is rich and influential. Changing school will not help matters as the LGBT is everywhere. Malam, please give me a prayer. It's not everywhere. Akwai Islamic schools ai. Akwai Islamic oriented schools. Irin su Esteem International, Great Heights Academy da sauran makarantun ne masu gasu Fuad a nan. Sai ki zo ki ce Fuad ana LGBT? Sai dai ki ce kina ba ki son inda ake musulunci. Amma akwai makarantun musulunci, akwai Shehu Shagari, akwai Form 1, suna nan da yawa jama'a. Shikenan sai mu kai ni zalalata mana 'ya'ya mu ce kuma wani muna da hujja a gaban Allah? Wallahi ba mu da hujja. Tun da har school authority kin faɗa ba za su ɗauki mataki ba, ki gwada faɗa ɗin ma. Bai yiwa a ce makarantar ce ta ɗaure masa gindi su yi wannan. Kuma LGBT ai ba a ce a cilasta ka ba, ko ba haka ba? To kuma yaron naki zaki bari ci gaba da zuwa har a kai a lalata shi? Idan fa aka yi liwaɗi sau ɗaya an gama maki da shi, an lalata shi. So the earlier the better, ki cire shi yafi. In akwai makarantar da za a kai shi ta musulunci, akwai su ma ko ba na musuluncin ba ma, akwai wanda ba su yarda da wannan nonsense ɗin ba. Ko a makarantar 'yan turawan akwai wanda ba su yarda da wannan nonsense ɗin ba. So ki je ki bin na?
Har America suna zanga-zanga against.
To kin ga America ma suna zanga-zanga against LGBT, ballanta kuma a nan. Saboda haka ni ina ganin wannan ba hujja ba ne. Yaron nan naki karke bari tun da har ya gaya maki abin da ake ciki. In fa aka fi ƙarfinsa an zalunce shi, kuma ke kika ja masa wannan zalunci. Shawara shine kawai ki cire shi. In akwai makarantar da za ki kai shi, duk makarantun nan na musulunci, in kin gaya musu ga halin da yasa aka kawo shi a nan saboda tsoron abin da yake ciki, shikenan. Amma a ce da kuɗin muna saya wa 'ya'yanmu bala'i, Tunda kuɗi fa kika biya da kuɗinki, kuma a lalata maki yaronki, kuma ya zo ya gaya maki yaron kirki. Don in wani ne ba zai gaya maki ba, sai ya je ya karɓi abin da ake bashin, ya zo ya faɗa wannan halin. Kafin ki ankara, sauran 'ya'yan da ke da su su ma ya lalata maki su. Saboda haka ni ina ganin wannan bai zama hujja ba ki ce wai a'a, makaranta ba za su gyara ba, kuma kowane makaranta akwai LGBT. Ba dukkan makarantun ne ke da LGBT ba. Ko a makarantun nan gwamnati ma da ake da su, wannan tsiyar ba ta yi ƙarfi ba kamar yadda ke tsammani. Saboda haka yana da kyau da Allah ki ceci wannan yaro. Na tausaya masa ƙwarar gaske, tunda har ya nuna cewa shi mutumin kirki ne, zai zo ya gaya maki duk abin da ake bashi na kuɗaɗe da sauransu abubuwa yaƙi, sannan kuma ki ci gaba da kai shi wannan makarantar. Ki je ki gaya school authority su ɗauki mataki akan yaron nan, don wannan mugun iri ne. Ya kamata ko dai su sa ya bar makarantar, ko kuma in ba zai bari ba, ko ku ɗauki 'ya'yanku. Ba inda aka ce 'ya'yanki, ɗanki ba zai iya turanci ba sai a wannan. Ina ce turancin ke so, wannan harshe na tantabaru kike so ya iya. A kansa sai a je a lalata shi. Da Allah ki taimake shi, ki ainihin fitar da shi daga wannan hali da yake ciki. So ta ce, "I can give my child the prayer that I can be to recite protection against such." What prayers? Ha. Wace addu'a za ka yi a irin wannan hali da yaro yake ciki? Dama a ce tun da shi baya ra'ayi addu'a na, amma inda za a cilasta shi fa, kin ce wannan yaron da yake ƙoƙarin cilasta shi ya fi ƙarfinsa financially and otherwise. To ta yaya za ki ce ki tsaya wani addu'a? Addu'a shine ki cire shi, shine addu'an da zan baki. Cire shi daga makaranta, ki canza mai ta wata makaranta. In ba haka ba, a ran da aka lalata mashi, kar ki zo kuma kina ce a taimaka mana da addu'a, yaron mu ya zama kaza. Don gashi Allah ya so ki, ya bayyana da wuri. Wallahi wannan Allah yake son ki. Da yawa sun riga sun lalace kafin wannan, kafin ma iyaye su gano. Kafin su gano sun riga sun lalace. So yana da kyau da Allah iyaye ku taimaka wa 'ya'yanmu, mu sa ido a kansu gwargwadon abin da za mu iya musu kenan a yanzu. Musamman Allah ya baka ɗa wanda yake mai imani irin wannan, mai kula, kuma har ya zo ya gaya maki. Wallahi wani ba zai gaya maki ba, sai dai ki gan shi kawai yana ta harka, ya sai agogo, ya sai waya, ya sai wane ne. Kuma in kin tambaya ce ai abokinsa ya bashi, ba shi kenan ba. Kafin ki gama bincike ya riga ya yi nisa. Amma tun da har ya gaya maki, don Allah, don Allah, muna haɗa ki da Allah, ki canza mashi makaranta. Where the school keep watch at what happens in the toilets, this is the place where such things take place the more. Islamic schools are not exempted. Please be warned and take action. To ya danganci wani Islamic school ɗin. Ni ban taɓa samun wani case a one of this Islamic school da na yi mentioning ba. Kuma har yanzu ban samu wani Islamic school da aka ce gashi an samu irin wannan case ɗin ba. In ma an samu ne, ban da masaniya a kansa. Amma komi dai da baƙi ƙirin ƙara baƙi-baƙi. Waɗannan sun san implication na abun in har za su aikata. In an aikata, to a ɓoye aka aikata shi. Bisa ga wanda za su ɗaure wa gindi abun. Allah ya tsare mu. Please, your advice and prayers. This can happen to anyone. May Allah continue to protect us. So you have had my advice. Don Allah ki cire shi. Ki canza masa makaranta inda zai je hankalinki ya kwanta. Makarantun nan na ambata ɗin nan dukkan suna within Abuja. Akwai ga ɗaya a nan Fu'ad Lababidi, ga Esteem International da ke Lokogoma na su Hajiya Ramatu, ga Great Heights Academy da ke wajen Kado, ga su Form 1 da ke Wuse 2, ga Shehu Shagari da ke Area 1. Sai ki diba proximity, ga ma ɗaya a cikin Kado, so ga Sheikh Gumi Abdulrahman, su ma Islamic oriented, ga ta Kado Almanar, su ma Islamic oriented. Yanzu ga Annur, Annur ma ga shi, ga Sunrise, ga New Horizon ko? Su ma wato menene ko? To Sunrise duka Islamic oriented. Da Allah mu taimaka musu, mu ga cewa mun cece su daga wannan hali da suka samu kansu a ciki. Allah ya tsare mu na 'ya'yanmu da zuriyarmu.
Allah ka tsare su daga dukkan sharri. Ta ce wallahi akwai wani abun da ke damuna kullum yana hana ni samun natsuwa. Akwai tsohon saurayi na yau shekara 33 da yin aure na, amma har yanzu bai rabu da ni ba tsakani da Allah. Muna waya da shi kuma ina buƙatan taimako, yakan kira ni in taimaka masa ina buƙatar taimako da abun da nake da shi. Amma matsala a nan shine mijina ya kasance ba mai gyara jikinsa ba ne, wanka sai a lokaci ɗaya, a dama haka kaya shi ma sai ya yi one week yana sakawa sai ta tsami. In yi ta magana ya ce haka ya ga dama, gashi ba zai gyara bakinsa ba, haka dai nake ta fama. To wallahi duk wanda na tuna, duk sanda na tuna da tsohon saurayin nawa sai in ji wani irin, in ji wani iri, kuma wallahi yana cutar da ni, kuma sakamakon haka ya sa wata rana ba na iya masa biyayya a matsayin mijina. Da Allah me yi shawara a gare ni kuma me yi? To na farko ina haɗa ki da Allah, ki ji tsoron Allah. Wancan saurayin, cut off from him, na the first stage. Na biyu, shi mai gidan naki, ke ta ɓangaren ki iyakar abin da ke iyawa, kayan da yake duk sati in ya saka sai sati, ke duk sanda ya cire ki ɗauka a je a kai wanki. Sannan cikin danginsa ko iyayensa a je a gaya musu wannan matsalar don su yi masa magana ya gyara, don gaskiya cutarwa ne, cutarwa ne ba ƙarami ba. Kuma gashi ya saka ki a cikin wani yani wanda yake zai jefa ki a cikin fitina. So da haka ne na baki shawara ki duba cikin iyaye da dangi da sauran abokai da duk wanda ganin zai iya masa magana, ya zaunar da shi ya gaya masa cewa wannan abun da yake fa ba musulunci ba ne. Musulunci bai yarda da haka ba, bai yarda ka zauna babu tsafta ba, bai yarda ka zauna ƙazami ba, bai yarda ka cutar da abokin zamanka ba. Musulunci ya hana, musamman a ce ba a wanka, a sa kaya sati ɗaya su yi ta ƙarni su yi ta wari, wannan bai dace ba, wannan ba shari'ar musulunci ba ne. Kuma yana da kyau da Allah a samu wanda za su mai magana. In yana jin magana ta a turo man wayansa, ni insha Allah zan kira sa kuma zan mai nasihan da ya kamata in masa a cikin hikima insha Allah rabbul alamin. Allah ta'ala ya bashi ikon gyarawa, ya zauna da ku lafiya. Allah ya gyara zamantakewar ku kuma ya tsare ku daga sharrin shaiɗan.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح عملنا يا رب العالمين. اللهم أقسمنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تحول به علينا مصائب الدنيا. متينا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما بقيتنا، واجعله وارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من آذانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك من عبدك نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه عبدك نبيك رسولك محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.